Turan Gini, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Barka dai, ina Ammu? Ta gaji dai ta haƙura da maganar auren nan. Ai ni dama na san sai ta gaji ta haƙura. Tunda dai ai ba a dole. Ni ba wani abu nake tsinana musu ba. Kawai in ta tara yaran mata suna tsine min. Suna jin kamar su kashe ni da takaici na da ke rayukansu. Jarut ya faɗi yana buɗe murfin bayan motar, yana ɗauko ledojin da ya shigo da su. Karo na farko da Malam Wanzam ya fara jin kunyar maganar batsar bakin Jarut. Da a da ne shi ke taya sa maganganun. Jarut bai san daɗin mace ba, amma bakinsa akwai batsa sosai. Sai dai Malam Wanzam ya yi shiru bai ce da Jarut komai ba. Murmushi ya yi kawai, ya taya sa kwashe ledojin suka nufi hanyar zuwa falon Hajiya Fatima. Suna shiga falon, daidai tana fitowa daga bedroom ɗinta na ɗakin ƙasa. Idanuwanta suka yi tozali da Jarut. Ta buɗe ido na mamaki. Ta yi missing ɗanta sosai. Yau take cewa za ta kira sa idan ta tashi daga bacci. To tashin ta ma a baccin kenan ta yi sallah ta fito da waya a hannu. Tana shirin ta zauna a falon ta kira sa. Maraba da 'yan hijira. Cewar Hajiya Fatima da ta faɗi cikin murmushi, ta tari Jarut da fara'a. Nan da nan farin ciki ya kuma lulluɓe Jarut, domin ganin murmushin mahaifiyarsa. Ta ƙaraso ta zauna suka ijiye mata ledojin a kusa da ƙafafuwanta. Kanan ya tsugunna har ƙasa ya gaida ta. Cikin fara'a da zallar farin ciki ya gaida ta. Ta amsa fuska sake, haɗi da masa barka da dawowa. Ya amsa da barka dai. Malam Wanzam ya zauna a kan kujera saboda Hajiya Fatima ta ce ya zauna. Amma a da ya so ya fita ne. Saukar ka kenan yanzu? Hajiya Fatima ta tambayi Jarut. Ya ce, eh Ammu. Masha Allah. Ka je gida ka yi sallah ka huta. Zuwa gobe in ka huta ka ina magana da kai. Domin abin da Jarut ya yi shiru yana nazarin maganar ta ƙarshe. Bai fahimci me take nufi ba. Don haka cikin kuwa sai ta gaya masa ya ce, ai na yi sallah Ammu. Sannan ban buƙatar wani hutu. Kawai ki gaya min me kike so ki gaya min. Hajiya Fatima ta ce, a'a, ka bari dai sai ka samu nutsuwa. Ka je gida ka ga iyalanka. Ko zuwa dare ne ka dawo. Sam ba haka Jarut ya so ba. Amma dole ya tafi gida saboda ta matsa sai ya tafi. Malam ya dasa mota, ya gida ya kuma yin wanka ya yi la'asar ya nufi ɗakin matarsa ta duba lafiyarsu. Hajiya Aisha ta matuƙar jin baƙin cikin dawowarsa, amma ta ɓoye saboda makirci, ta nuna a zahiri ta yi murnar dawowarsa. Ƙasan ranta ji take yi kamar ta mutu don baƙin ciki in yana gida. Bai son a dinga yawan fita. Ita kam Hajiya Zulaiha a zahiri ta nuna masa ta yi baƙin cikin dawowarsa babu ɓoye-ɓoye. Ita sam bata iya makirci da munafunci ba. Komi nata a free take yi, ba tsoro ba gudun zuciya. Da ya shiga fat ɗin Aisha sai da ya yi minti 30 tana jan sa da hira. Da ya dawo ya shiga fat ɗin Zulaiha. Minti 10 ya yi ya fito a daddafe. Da ƙyar ma ta iya gaida sa. Ita ko misƙala zarratin bata iya makirci ba. In kana neman wacce tafi shaiɗan kisisina da makirci ka samu Aisha magana ta ƙare. Kuma Jarut bai isa ya gano halinta ba saboda ta san hannunta. Bayan ya yi isha'i daga masallaci, Malam Wanzam ya ja shi zuwa gidan Hajiya Fatima. A hanya Jarut sai jan Malam Wanzam yake da hira, amma ya yi shiru. Yana can yana tunanin shin ya Jarut zai yi idan aka gaya masa ‘yarsa aka aura masa a matsayin matarsa ta aure. Ya zurfafa a tunani har suka iso gidan. Jarut ya kula da tunanin da Malam Wanzam yake ciki. Don haka suna isowa gidan ya kalle sa ya ce, me kake tunani babana? Malam Wanzam bai san sadda bakinsa ya suɓuce ba ya ce, na maka laifi. Ya sadda kansa ƙasa. Cikin mamaki Jarut ya ce, laifin me ka min da har za ka sa kanka a tunani? Malam Wanzam ya yi shiru. Jarut ya ci gaba da cewa, ko me ka min na yafe maka, in har ba Ammu da mai martaba ka kashe min ba. Wallahi na yafe maka. Malam Wanzam ya sauke nannauyar numfashi ba tare da ya ce komi ba.
Suka nufi falon Hajiya Fatima. Ba ta falon ƙasa, don haka Jarut ya kira ta a waya. Ba tare da ta ɗaga ba ta sauko daga saman. Tana ɗakinta na sama ne tana waya da Mai Martaba. Ta ji shigowarsu, domin ta ji ƙarar buɗe gate ɗin gidan kuma ta san su ne. Jarut na ganin ta cikin nishaɗi da zolaya ya ce, "Barka da saukowa, giwa mai takun ƙasaita. Giwar Mai Martaba. Ai yau kai ma ka ara, ka yafa kenan." Ta faɗi tana murmushi haɗi da ƙarasowa ta zauna. Malam Wanzam ya juya zai fita, ta dakatar da shi. "Kar ka fita, ka zauna, ai da kai za a yi maganar." Jarut ya zauna ƙasan kafet daidai yana fesin Hajiya Fatima. Malam Wanzam ya dawo ya zauna a ƙasa shi ma kusa da uban ɗakinsa. "Yaya ka samu iyalin naka? Lafiya ko?" Cewar Ammu. "Alhamdulillah Ammu. Ki gaya min wani magana za ki gaya min please, duk na ƙagu." Jarut ya faɗi cikin ƙosawa. Ammu ta gyara zamanta sosai, a zuciyarta sai addu'a take yi. Allah ya sa ɗan nata ya aminta, domin ta san in bai amince ba, ba aure. Amma in ya amince, lafiya lau aurensu yake. Daman tun da aka ɗaura auren take ta addu'a. Allah ya sa in ya dawo ya amince da duk abin da ta ce. Abin da ka guda ne, ka dawo ka ga an yi maka shi. Cikin rashin fahimta ya ce, "Ammu, kin sa ni a duhu. Abin da na guda kamar yaya? Wallahi ban gane ba." Shi sam ma ya mance da maganar auren. Hajiya Fatima ta ci gaba da magana. "Auren da ka yi gudunsa, shi aka yi maka." A razane Jarut ya kalli Ammu domin ya tabbatar da abin da ta ce a kan fuskarta. Nan fuskarta ta ba shi tabbacin kalamansa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin aure kuma please?" Jarut ya faɗi yana dafa kansa. Nan da nan zufa ya wanke sa tas. Gaban Malam Wanzam ya yanke ya faɗi. Ganin yanayin da uban ɗakinsa ya shiga, ya fi yanayin da Batul ta shiga. Dan dai kawai shi namiji ne. Cikin sassauta harshe, duk da an masa abin da baya so, amma hakan bai sa ya ɗaga muryarsa sama da ta mahaifiyarsa ba, ya ce, "Don Allah Ammu, me yasa kika yi haka? Da gaske kike please, ko wasa Ammu?" Hajiya Fatima ta haɗa rai ta ce, "Na taɓa wasa da kai ne?" Jarut ya kuma dafa kansa. Wata zufar ta kuma wanke sa. Ji yake yi kamar ya saka kuka amma ba dama. Ya ce, "Yanzu Ammu, kuma 'yar shekara 14 ɗin kika aura min? Saboda kawai ki bi maganar malami? Haba Ammu, don Allah Ammu ki duba ki gani. Shekara 50 nake, amma a haka aka yi min auren dole. Kamar dan ban san ciwon kaina ba Ammu." A hassale Hajiya Fatima ta ce, "Da an yi magana sai ka ce shekarunka 50. Shin kai ka yanke wa ƙasa cibiya ne wai? Ka sani yaro baya girma gaban iyayensa. Ni yanzu sam bana ganin girmanka. A girman naka, in har ba ka ma iyayenka biyayya ba, ya zama na banza. Da girman naka, in kana ɓata wa iyayenka rai, ba zai hana Ubangiji ya saɓa maka ba wallahi. Ka ganni nan? Da ni da mahaifinka Mai Martaba, duk ba mu fi ƙarfin iyayenmu su sa mu abu mu yi shi ba, kuma a dole, kuma ba tare da musu ba. Ko rayukanmu sun ɓaci, ba mu isa mu nuna a gabansu ba, saboda tsantsar ladabinmu a gare su. Ni da Mai Martaba haɗa mu aure aka yi, amma hakan bai hana mu kyautata wa junanmu ba. Kai dai kana gani, kai shaida ne, yadda muke ni da Mai Martaba. Allah ya ji ƙan iyayenmu. Da ka ga yadda ake ladabi da biyayya. Ku ne 'ya'yan gata, yaran yanzu da iyaye ke faɗi kuke faɗi. Ka duba ka gani, har ni Fatima nake faɗi kake faɗi Jarut." Tana kai ƙarshen maganar ta kawai sai ta sa kuka. Ta kamo gefen zanin jikinta tana share hawaye. Ganin tana kuka ya sa Jarut rikicewa. Ya matso ya tsugunna gabanta. "Ammu, don girman Allah ki yi haƙuri. Ki Ki daina zubar da hawaye a kaina. Aure ne, tunda an riga an yi, na amsa Ammu. Na amince, duk abin da zai sa ki kuka bana son shi. Dan Allah ki yi shiru. Kar ki sa fushin Ubangiji ya same ni Ammu. Wallahi na amshi auren nan, na amince. Duk abin da kike so shi zan yi Ammu. Farin ciki ya lulluɓe Hajiya Fatima. Daman tana sane ta fara kukan saboda ta san Jarud bai son ya ga hawayenta. Malam Wanzam yana zaune ya yi shiru, shi dai jira yake yi kawai ya ji Ammu ta sanar da shi wa aka aura masa. Ya ga ya yanayinsa zai kasance. Jarud da kansa ya ɗago ta ya share mata hawayenta. A can ƙasan zuciyarsa yana jin tana masa suya. Wannan shine a dake ka a hana ka kuka. Kuma ba yadda ka iya. Iyaye kenan, ya faɗi a ransa. Bayan ya gama share mata hawayen ta ci gaba da magana. Yarinya mai hankali da natsuwa aka aura maka. Ina fatan ka riƙe ta cikin mutunci. Iyayenta dattawa ne. Mahaifinta dattijo ne. Duk da ya san baka da lafiya amma ya baka 'yarsa. Kawai 'yar ya ba mu, komi mai martaba ne yayi. Kar ka watsa mana ƙasa a ido. In har kana so ka ga farin ciki na, kuma ka gama da duniya lafiya. Jarud ya ce, to Ammu, insha Allah. Wace yarinya ce kuka sama min ɗin? Allah ya bani ikon muku biyayya. Haka kawai ya ji yana so ya san ko wace ce. Duk da ya san sanin ba zai amfana masa komai ba. Ya ƙudurta a ransa dole sai ya sake ta ko ma wace ce. Saboda ba zai zauna ya dinga cutar 'yar mutane ba. Takwarata, yarinya ta wajen Malam Wanzam. Jarud ya yi saurin cewa, wa? Wane Malam Wanzam Ammu? Sam, shi ma ya mance da wani Malam Wanzam saboda ɗumauta. Malam Wanzam babban amininka na yanzu. Ammu ta ƙarashe tana nuna masa Malam Wanzam. Ya kalli Malam Wanzam wanda ya yi ƙasa da kansa ya ce, in har ka ga ba ta yi maka ba, na maka lamuni, Jarud ka sake ta ko yanzu yanzu. Ba komai, ni na san uzurinka. Ammu ta amshe da, ai in har ka ga ya rabu da yarinyar nan malam, to tabbas sai dai in lafiya bata samu ba. Gudun kar ya cutar da 'yar mutane, sai ya sake ta ta auri mai lafiya. Amma ni na ga yarinyar ta min, na yaba da kamalarta da ƙimarta da ɗa'arta, uwa uba kuma da cikar zatinta. Jarud ya dafa kai da hannu biyu ya yi ƙasa da kansa. Gaba ɗaya an ɗaure sa da jijiyoyinsa. Ya buɗe baki zai yi magana, Ammu ta dakatar da shi. Kar ka ce komi, in har kana son farin ciki na. Kawai ka bi abin da nake so. Zan ɗauko maka maganinka yau, in ka je gida ka fara amfani da shi, na one week ne. Maganin, in ka gama sai ka je ka haɗu da amarya. Tuni na sa suka dawo Najeriya saboda na isa. Suna gidanka da ke unguwar Dosa. In ka tashi zuwa Malam Wanzam ya kai ka. Kafin mu ga ya za a yi a dawo da ita gidanka. Matanka duk zan zo in sanar da su zuwa gobe ko jibi. In mai duka ya yarda. Saboda kar su ga ana shigowa da kayan amarya su ji ba daɗi. Jarud ya yi shiru kawai. Shi kaɗai ya san me yake saƙawa a zuciyarsa. Tunda Ammu ta ce kar ya sake ya yi magana, bai yi kuskuren yin maganar ba. So nake yi ka ji a ranka ka aminta da auren nan. In har kana son ganin nishaɗi na. Cewar Ammu. Jiki ba lakka cikin ladabi Jarud ya ce, shi kenan Ammu. Na amince kamar yadda kike so. Duk da ta san maganar bata kai cikinsa ba. Amma ta ji farin ciki ya rufe ta. Sai sa masa albarka take yi da addu'a tsari. Wuraren ƙarfe 11 na dare, Jarud ya nufi gida. Malam Wanzam ke driving ɗinsa. Kawai ya dafa kai tunda ya shigo motar. Sai haƙuri da ban baki haɗi da ƙwarin gwiwa Malam Wanzam ke ba ma Jarud.
A hankali ya ɗago idanuwansa da suka koma ƙananu saboda damuwa ya kalli Malam Wanzam ya ce, "Yanzu Ammu ta kyauta min? Saboda Allah, kamar ni a ce an min aure da 'yar." Sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarasawa. Tunawar da ya yi 'yar Malam Wanzam ɗin aka aura masa. "Gaskiya ba daɗi ranka ya daɗe. Amma ka yi haƙuri, komi na duniya mai wucewa ne. Ba abin da yake dawwama." Girgiza kai kawai ya yi, ya juya akan kujera yana sauke numfashi one by one. Gaba ɗaya kawai zufa ke karyo masa. Sam yau bai jin sanyin esin a jikinsa sai azabar zafi. Suna isa gida ya fito ya ma Malam Wanzam sai da safe. A daddafe saboda mugun ciwon kan da ya dabaibaye sa. Da ya rabu da ciwon kai, amma yanzu gashi ya dawo. Yana shiga ɗakinsa ya ɗauki magungunansa ya sha na asibiti. Daman da su ya dawo gidan. Ya taho da magungunan da Ammu ta bashi wanda suka amso a gun mai maganin nan. Cikin haushi Jarut ya kwashe su ya zuba su a bola. Ya dawo ya kwanta sai juya maganar auren yake yi a cikinsa. "Namiji kamana aka min auren dole?" Ya faɗi daidai yana kallon saman ɗakin nasa. Ya rasa ma ta ina yau zai fara da tunanin nasa, saboda tunanukan sun yi yawa, sun wuce nazarin mai karatu a zuciyarsa. Haka ya kwana shi dai gashi nan kamar ba shi ba. Yau maganin da ƙyar ma ya masa aiki, saboda da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke sa. Yau ma dai mafarkai ya dinga yi, gashi a cikin haske da wasu furannin fulawa guda biyar. Duk inda ya bi sai sun biyo sa. Ya rasa wannan wani irin mafarki ne yake yi a kwanakin nan. A ɓangaren Batul, ta shiga damuwa sosai. Kullum bata da aiki sai na zaman ɗaki. Ta fi so ta zauna ita kaɗai a ɗaki saboda ta samu damar tunanin Khalid ɗinta. Kuka ya zama aikinta. Mahaifiyarta ce ke kusanto ta sosai saboda ta dinga kwantar mata da hankali. Mahaifinta ma da kansa in ya dawo yana samun ta yayi ta mata nasiha da lallami, haɗi da kwantar da hankali. A ɓangaren Jarud, bayan dawowarsa gidansa da one week, Hajiya Fatima ta zo ta sanar da su ta ƙara wa Jarud aure, amma bata gaya musu wa ya aura ba. Duk da mijin bai da mamora, amma sun shiga damuwar ƙarin auren nasa. Ba kamar Hajiya Zulaiha, ita da take da mugun kishin tsiya. Ta yi mugun jin haushin Jarud, ganin su bai gama da buƙatarsu ba, kuma ya je ya ƙaro wani auren don mugunta a ganinta. Haka dai suka yi shiru ba su ce komi ba. Sun san ba a ma giwar sarki gaddama in tana magana. Tana gamawa da su ta nufi part ɗin Jarud, ta tadda baya nan, ya je ofis ɗinsa. Saboda ya gaji da zaman gidan, kawai ya je ofis ɗinsa. Shi har yanzu bai ga amaryar ba, kuma bai son ya ganta, saboda ba ta gabansa. Hajiya Fatima ta kira sa ta ce ya zo ya same ta a gidanta yanzu. Ta hau motar ta, direba ya maida ta gida. Ba jimawa cikin hanzari Jarud ya bar ofis ɗin ya nufi gidan Ammu. Sam shi inda abin da ke ɗaga masa hankali, to damuwar Ammu ne ko ɓacin ranta. Har falonta ya same ta ya gaida ta, kusan one week yau ba su haɗu ba. "Ka gama amfani da maganin nan?" Hajiya Fatima ta tambaye sa cikin hanzari. Ya ce, "Eh Ammu." Alhalin ƙarya ne, bai yi amfani da ko ɗaya ba. Illa ma ya saka su a bola. "Ok to, ka je ka ga amaryar taka. Ko ka je ka ganta ne baka gaya min ba?" Ta kuma jefo masa tambayar. Ɗagowa ya yi ya kalle ta ya ce, "Ban je ba Ammu." Sai kuma ya sadda kansa ƙasa ya ci gaba da magana. "Ammu, ai na ga ban warke ɗin ba, kamar yadda aka ce da na aure ta zan warke. Kin ga alamun duk ƙarya ne. Don Allah Ammu, ina gaskiya a nan? Kawai wani can ya ja an kashe ma yarinyar mutane rayuwa fi sabilillahi fa Ammu. In na je na ganta me zan mata please Ammu? Tunda ba warkewar na yi ba, ai kin ga Ammu zuwan ba amfani." Ta dakatar da shi da cewa, "In baka je ba wallahi zan saɓa maka.
Ka ji na gaya maka. Kar ka bari ni da kai mu samu matsala. Kawai tunda na ce ka je, ka je ɗin kawai, kamar yadda na ce. Jarud ya rusuna ya ce, yadda kika ce haka za a yi, Ammu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan.